A ƙyale mu da al'ummarmu. Maganar da ake cewa Kwankwaso zai shigo, babu annoba a duniya da za ta fasa jam'iyyar APC a jihar Kano irin shigowar Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma mun san cewa wallahi abin da ake faɗi, case close.
Akan me?
Wallahi ba zai shigo ba.
Duk tarin mutanen Magoya bayan sa.
Wallahi ba za a karɓe shi ba. Wallahi ba za a karɓe shi ba, magoya baya ba. Allah isa, idan shi ya isa dan siyasa ne, ba ina alfahari ya kafa jama'iyya a cikin lokaci kaza sun kafa gwamnati ba.
Wata 3.
To ka i zauna cikin gwamnatinsa, i zauna cikin jama'iyyarsa, i kafa gwamnatin mu gani.
Idan akwai waɗanda suke kinsa a cikin bila, akwai waɗanda su ma suna nan da yawa suna ƙaunar ya komo.
Wallahi
Sannan shi ma kansa shugaban ƙasar an ce yana da kuɗi.
Wallahi tallahi shi kansa shugaban ƙasar a rashin sani ne karen bebe ya bata. Shi yana ganin cewa kamar Kwankwaso, Rabiu Musa Kwankwaso wani mutumin arziki ne a siyasa wannan zai dogara da shi. Ƙuri'a 900,000 isamu, billahi lazi yanzu ba zai samu 400,000 ba. Muna so mu faɗa wa waɗanda suke kusa da Bola Tinubu, irin su Barau, irin su Ruwa, irin Bazamiya Mila. Ku fito ku faɗi gaskiya. Duk ranar da aka ce Kwankwaso kun ba shi izinin shigo jama'iyyar mu, mu kuma za mu fita mu koma jama'iyyar ADC.
Fita
Kwata-kwata za mu fita, kuma yaranmu da mazanmu da shugabanninmu da komai mun haƙura, mun sallama.
Ka haƙura. Wai ka
Saboda menene? Mu dai ba za mu yarda Rabiu Musa Kwankwaso irin gasa mana kumar da a APC lokacin da ya shigo daga PDP. Shi yake cewa fa duk mutumin da ci zaɓe a wata jama'iyya ya koma wata mai ice. Dan Allah ka gaya mini, dan Allah ka gaya mini. Ba shi ya faɗa ba? Ka gani, ya ce mutum ne wanda bai san abin da yake yi ba. To yanzu sai muka ce Rabi, baka san abin da kake ba, kana so ka shigo jama'iyyar APC bayan a NNPP ka tsaya. Ba za ta yiwu ba, kuma ba za mu baka dama ba, kuma Tinubu ba zai baka dama ba, tare da su Barau, tare da su Ribadu, wallahi ba za su baka dama ba.
To amma misali kwamanda, ai cewa aka yi shugabannin jam'iyyar nan na APC da aka yi sababbin nan sun ce duk waɗanda suka a cikin jam'iyyar APC, musamman waɗanda aka asasa ta ba sa cikin ta, ko kuma waɗanda aka ɓatawa suka tafi, za su haƙurƙurtar da su a kafa kwamitoci ma don su dawo.
To kaga shikenan, Rabi'u Musa Kwankwaso dan buƙatar sa ne. Ina so in gaya maka, ai ba wani mutum ne zaka dogara da shi ba.
To ai yana cikin sabiqunal awwaluna ai.
Don Allah ka daina wannan magana, a ƙarya ne. Ba mu kafa APC da shi ba, sai da muka ce da su Buhari ku zo ku ringa kira na in komo. Sai da Rabi'u Musa Kwankwaso ije wajen su Buhari wallahi so tara da shi da Bola Tinubu.
Shi da haɗo gwamnonin arewa bakwai.
So tara. Don Allah ka daina wani gwamnonin arewa, ka daina shi.
Buhari fa aka
Guda bakwai.
Ka daina shi. Bakwai da wa dawa.
Ya haɗo su suka taho misali.
Bakwai da wa dawa.
Duk na shi arewa maso yamman nan.
A'a, bakwai da wa, ka faɗa mana.
Ga su nan duk waɗanda ya haɗo.
Su waye ga su nan?
Ya ɗauko Buhari nan, Buhari ya sa jan hula.
Su waye ga a'a ka ga, don Allah karka mana shirme. Su waye da waye a gwamnoni bakwai?
A Indo ɗin nan aka zo Buhari yana cewa Ana cewa APC Kwankwasiya, kwamanda.
A'a, ka gaya mana su wane ne. Don Allah. Kai, barin gaya ma, billahi lazi duk aikin jarida ka, kwamanda ya fi ka tunani, ya fi ka dabara, ya fi ka basira wajen irin wannan. Su wane ne gwamnonin guda bakwai a arewa? Ka gaya mu. Ni dai na san cewa gwamnoni biyar ne, kuma ba a arewa kawai suke ba. Don haka ka gaya mini su waye gwamnoni bakwai a arewa.
Amma misali
To Buhari bai sa jan hula ba ana APC Kwankwasiya.
A'a, wannan duk babu abin da imana zafi da jihar hularsa ko wane ne.
Da kace wai ya ce wai Buhari yana ta godan ya zo ya kiransa.
So tara, billahi lazi so tara.
Buhari ne fa aka ji shi da muryarsa yana cewa mun zo wurin mai sa'a.
Dan mu samu sa'a a wajen ka. To ai siyasa ce. So tara ina zuwa kan su zo wajensa. So tara ina cewa ku zo ku kira ni, saboda lokacin IPDP ta ƙwace duk wata fawa a gabansa, bai isa yi zaɓen local government ba, kuma ina so yi zaɓen local government. Lokacin sun turo kantoma, kuma ka san duk wanda zai tsaya takara a ƙarƙashin PDP sai dai uwar jama'iyya ta yadda. To lokacin ba shi da jama'iyya a hannu. Kuma ya shigo APC ya zaɓen local government, har ya ce ya yi mafarki kazarsa ta kyankyashe kwai guda 44.
Kuma ta kyankyashe.
Wannan duk zancen banza ne, ba shine tarihin ba. Tarihin shi Kwankwaso annoba ne shi a siyasa ko ba annoba ne ba? Amsa, Kwankwaso annoba ne a siyasa. Ba ma ƙaunarsa, ba ma son sa. Kuma shugabanninmu, ina tabbatar maka ba za su yadda ginin da muka yi 'yan jam'iyyar APC yau gashi bilis bilis ta soyi gyaɗa, yau gashi kafa gwamnati zamu 11 idan Barau ne takarar gona mun gama cin zaɓe.
Yawwa, to abin da za ka ce Tun fa da ake zube ta a faifai, ba a taɓa samun ƙuri'ar da aka samu lokacin da ike kan kujerar gwamna ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, kuma ita ta bashi damar da ya zama shugaban ƙasa.
Ina so in gaya maka. To kaga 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 tun yana cikin PDP ƙuri'ar Buhari a Kano ƙaruwa take. 2003, 2007, ta 2007 ta fi ta 2003 yawa. Ta 2003, 2007 ƙuri'a ta fi yawa. 2007, 2011 ƙuri'ar ta fi yawa, har aka zo 2015 ƙuri'ar Buhari ba ta mutuwa a jihar Kano, lokacin ma Rabiu Musa Kwankwaso bai shigo ba. Ai shi azimin ne, bai wasa daga Allah ne subhanahu wata'ala, babu wani mahaluki.
Shigarsa bata ƙara masa yawan ta ba misali a wannan
Wallahi bari in gaya ma, bata ƙara ba. In gaya ma, kullun ƙarawa take, ko da Rabiu Musa Kwankwaso ko ba Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda ba dan wani abu, saboda manufa. Kai, ina so in gaya maka, mu ba za mu yarda Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga ba. Kuma shugabanninmu irin su Ruba da irin su Barau, idan kun ce sai ya shigo, billahi lazi mu kuma za mu fita mu bar muku jama'iyya.
Amma da kace case close.
Kwarai da gaske.
Kuna tako fa can, su kuma suna can, masu neman ya shigan suna tasu.
To akwai garkuwar APC Barau a ƙasa, akwai garkuwar APC NSA Nuhu Ribadu.
Su ma duk ba sa son ya shiga?
Wallahi ba sa so ya shiga, domin ba sa son abin da al'ummar su za a wayi gari siyasar ta lalace mana. Nan jihar Kano mu muke ba Tinubu ƙuri'a fiye da kowa. Yau idan aka ce Rabiu Musa Kwankwaso ya biyu, duk gaba ɗaya za mu talakawanmu da 'yan siyasar mu za mu ce za mu umarce su gaba ɗaya su komo ADC.
To amma ana ganin fa kamar gwaninka yana da kwaɗayin ya shiga.
Waye?
Saboda an ji irin kalmomin da ya ringa faɗa a wani taro da aka yi a Abuja.
Waye gwanina? Waye? Waye gwanina?
Mataimakin shugaban ƙasa.
Mataimakin shugaban, ina so ya shiga me?
Kashim Shettima yana so Kwankwaso ya komo APC tunda an ji irin bayanai da ya masu kyau.
Allah, Wannan siyasa ce, ba wani bayanai masu kyau. Kaga dai nawa ne, amma ni idan ya ce Kwankwaso sai ya shigo cikin jama'iyyar APC, zan rabu da shi, domin ba saukakke ba ne, kuma na riga shi shiga siyasa, Kashim, kuma na girme shi a shekaru.
Eh, wai ka rabu da Kashim?
A mulki. Wallahi zan rabu da shi. Ai duk mutumin da zai je kirawo Kwankwaso ya shigo APC, wallahi zan rabu da shi.
Wai me kake tsoro ga shigowar Kwankwaso?
Kowaye shi. Saboda na san lalata mana jama'iyya zai da nasara za ta ci da daɗi. Billahi azimu, Kwankwaso annobar siyasa ne idan ya shigo. Kwankwaso, barin gaya ma, kaska ne a siyasa, rabu mai jini. Shi so ike sai wannan.